A dukkanin minti 2 ana rasa mata a sakamakon wasu al'amura da za a iya kare su lokacin da suke ɗauke da juna biyu da kuma yayin haihuwa. Hakan na nufin rasuwar mata 800 a kowace rana, kuma hakan na nufin rasa matan kusan 300,000 a dukkanin shekara. Haka zalika, a duk minti 6 jarirai sababbin haihuwa suna rasuwa a sakamakon matsaloli na lafiyar iyayensu mata. Hakan na nufin jarirai kusan 8,500 da ake rasawa a kowace rana. Sama da jarirai miliyan 3 ake rasawa a dukkan shekara. Wannan shi ne labarin wata uwa mai suna Malama Ladi. Ladi na iya kasancewa cikin kowace al'umma, musamman al'umma mai rangwamen ƙarfi, ko kuma mai fama da matsanancin talauci. Malama Ladi ta rasu a wani ƙaramin asibiti tana ɗauke da cikin wata 8. Likitoci na da yaƙinin cewa ta rasu ne sakamakon zubar da jini da ta yi kafin haihuwa, wanda ba a farga hakan da wuri ba. Bayan rasuwarta, likitan da ya karɓi haihuwar ya ajiye bayananta a cikin jerin bayanan mace-mace irin nata da suka faru a asibitin. Bayan wasu shekaru, ganin yadda yawan mace-macen mata masu juna biyu a asibitin, ma'aikatan lafiya sun zauna sun yi bitar bayanan waɗanda suka mutu a baya domin ɗaukar darasi da gano musabbabin rasuwar tasu. Ɗaya daga cikin bayanan da suka duba shi ne bayanan marigayiya Malama Ladi. An gano manyan dalilai guda biyu. Dalili na farko, Malama Ladi ta isa asibiti tana mai zubar da jini mai yawa. Sakamakon haka, akwai buƙatar a ƙara mata jini. Amma kash, jini leda ɗaya kawai ta samu aka ƙara mata domin shi kaɗai suke da shi a asibitin, wanda hakan bai wadatar da ita ba. Dalili na biyu, akwai buƙatar a yi wa Malama Ladi tiyatar gaggawa. Amma kash, rashin kayan aiki ya sa sai bayan awa 3 aka iya yi mata tiyatar. Amma lokaci ya ƙure, ba iya ceto ranta da jaririnta ba. Ganin haka ya sa ma'aikatan asibitin suka kai ziyarar gani da ido ƙauyen su Malama Ladi don tattaunawa da 'yan uwanta, maƙota da shugabannin yankin. Sakamakon tattaunawar su, sun ƙara gano wasu abubuwa kamar haka. Malama Ladi tana da tarihin samun zubar jini a lokacin da ta samu juna biyu, amma ba ta san hakan haɗari ne ga mai ciki ba. Haka kuma sau ɗaya ta taɓa zuwa awon ciki, wanda da ta ci gaba da zuwa awon da an gano matsalarta da wuri, an kuma ba ta kulawa ta musamman ita da jaririnta. Tana kuma da ƙarancin jini a jikinta, wanda komai ƙanƙantar zubar jini zai iya galabaitar da ita. Masu binciken sun gano cewa sai da aka ɗauki tsawon awa 6 kafin a iya samun kuɗin motar da za a kai ta asibiti. A sakamakon wannan binciken, asibitin ya samar da ƙarin jini domin ba da taimakon gaggawa ba tare da jinkiri ba. Haka kuma ma'aikatar ƙaramar hukuma sun samar da ƙarin ma'aikatan jinya da ungozoma a lungu da saƙo na yankin don kulawa da mata masu juna biyu. Bayan shekara guda, gangan ƙwararrun ma'aikatan lafiya masu bincike sun sake dawowa wannan asibitin a wani yunƙurin gwamnatin tarayya don gudanar da binciken dalilin da ke haddasa mace-macen mata masu juna biyu da gano gudunmawar da yanayin zamantakewa da tattalin arziki suke bayarwa a wajen mace-macen mata kamar Malama Ladi. Babban dalilin wannan bincike nasu shine domin su bayar da shawarwari da za su kawo canje-canje a yanayin kiwon lafiya a ƙasa da shiyoyinta domin ceto rayuwar mata masu ɗauke da juna biyu. Da suka duba alƙalumansu, sun ci karo da wasu abubuwa masu alaƙa da juna. Sun gano cewa labarin yawancin matan da suka mutu yana da kamanceceniya da labarin Malama Ladi. Kamar yawancin mata a ƙasashe masu tasowa, Marigayiya Ladi tana aikin tuƙuru ba dare ba rana domin lura da iyalinta. Gashi tana da ƙarancin ilimin zamani, tana rayuwa a cikin ƙangin talauci, ba ta da damar zaɓar yaushe take so ta haihu, bugu da ƙari ga rashin ƙoshin lafiya. Al'adar al'ummar da take rayuwa a ciki ne yin kashin dankali wurin rabon abinci. Ilimi da kiwon lafiya ta yadda kullum maza ne a gaba ga mata irinta. Da wannan yanayin ɗaukar ciki da matsalolinsa za su ci gaba da kasancewa barazana ga rayuwarta da mata irinta. Bayan ganin sakamakon wannan binciken da kuma labarin mata irin su Ladi, gungun ƙwararrun sun matsa wa gwamnati lamba don ba da ingantaccen ilimi da 'ya'ya mata da samar da wadatattun kayan aiki don inganta lafiyar mata. Bugu da ƙari, ƙwararrun sun matsa akan wayar da kan al'umma a ɓangaren lafiya da abinci mai gina jiki da tazarar iyali da mahimmancin haihuwa a hannun ƙwararru. A taƙaice, Marigayiya Ladi ta ɗauki juna biyu a galabaice a kuma yanayi na rashin cikakkiyar lafiya. Bata so ta samu ciki a lokacin ba, sai dai kash, ƙaddara ta riga fata. A gurin al'ummarta, mahimmancin ta bai wuce ta haihu ba. A garinsu, Marigayiya Ladi ta yi sa'a ba a yi mata aure da wuri ba, saɓanin ragowar 'ya'ya mata da ake musu aure kafin balagarsu. A ɗaiɗaikunmu, za mu iya yunƙurin tabbatar da cewa yara mata sun sami nagartaccen ilimi da kiwon lafiya. A matsayinmu na al'umma, za mu iya tabbatar da cewa mun wayar da kan mata masu juna biyu kuma mun ba su kulawar da suke buƙata. Za mu iya shirya bita domin wayar da kai da samar da abin hawa ga iyayenmu mata masu buƙatar zuwa asibiti. A matsayinmu na ma'aikatan lafiya, za mu iya tabbatar da cewa mun bayar da kyakkyawar kulawa kuma mun ci gaba da binciken dalilan da suke jawo mace-macen mata masu juna biyu don kare afkuwarsu a nan gaba. A matsayinmu na jami'an tsara harkokin lafiya, za mu iya samar da ingantattun hanyoyin kiwon lafiya ga mata masu juna biyu da ba su damar yin tazarar haihuwa. A matsayinmu na 'yan siyasa da shugabanni da masu tsarawa da aiwatar da dokoki. Wannan bidiyo Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ita ta kawo muku shi, wanda Hukumar Lafiya ta Jihar Kano da Hukumar Lafiya Matakin Farko suka haɗu da sauran ƙwararrun ƙungiyoyi kamar su CHAI, TCI, wanda Adamu Abubakar Gwarzo Foundation ta ɗauki nauyin haɗawa.